Su malamai suka ce to ko kujewa mutum yayi zai iya ajiye azumi. Ya ajiye azumi sai bayan ta fita ya biya wanda aka bi shi. Ka kuje ai, to in ka kuje kana da lafiya kuwa? Ai ba lafiya, an ce maka da ne. Tuntuɓe ka yi. Zai iya zama wannan tuntuɓen dalilin cin kafan ka ma. Kaga ya zama wani illa. To kaga malamai suka ce a nan tun da shi ma ya zama magadan a jikinka, za ka yi ajiye azumi, ka lissafa kwanukan da baka yi ba, bayan ta fita sai ka rama. Ai shi ma magadan. Da Allah subhanahu wa ta'ala ce wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Ma'anahu man kana bihi marad. Duk wanda yake da wani ciwo ko wani cuta, wani illa a tattare da shi da ya ga idan zai yi azumi zai cutar da shi, to ya haƙura da azumi, ya bar azumin nan kawai. Bayan haka sai ya ƙirga kwanakin da bai yi azumin ba, bayan ranar ta shiga sai ya biya su. Ai an yafɗara, ya buɗe baki wannan lokacin. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. To Allah subhanahu wa ta'ala yana son ku samu sauƙi ne, ba ku samu wahala ba. Domin wannan addini addini ne mai sauƙi, ba addini mai kaushi ba. Wanda a wannan guri ne wasu malamai suka ce to tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana nufin mu da sauƙi ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda wani ciwo ya faru da shi ya zama bai da iko yana kasta ba sai azumi ba. Wasu malamai suka ce to ko kujewa mutum yayi zai iya ajiye azumi. Ya ajiye azumi sai bayan ta fita ya biya wanda aka bi shi. Ka kuje ai, to in ka kuje kana da lafiya kuwa? Ai ba lafiya, an ce maka da ne. Tuntuɓe ka yi. Zai iya zama wannan tuntuɓen dalilin cin kafan ka ma. Kaga ya zama wani illa. To kaga malamai suka ce a nan tun da shi ma ya zama magadan a jikinka, za ka yi ajiye azumi, ka lissafa kwanukan da baka yi ba, bayan ta fita sai ka rama. Ai shi ma magadan. Inda Allah sauƙi yake so mu samu, ba tsanani ba. Na'am. Wa qawluhu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun.